Maganganu Kano ana ta cewar da ni da mai girma Aminu Babba, Sarkin Dawaki, mu biyu ne muka kashe. Shikenan, wata rana bayan kwana 2 ko 3, na je Villa muka karɓi waɗansu baƙi da Obasanjo. Sai Obasanjo ya riƙo hannuna. Minista, na ce, "Sir." Na turo maka IG. Ya zo gunka? Na ce bai zo ba. Yace to ka je ka tunabe shi. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya rubuto takarda da hannu, shafi shafi, amma duk abin da yake cewa a taƙaice shine kai ne ka kashe matarsa. Allah ya ji ƙan rai, aka je aka kashe matar Muhammadu Abubakar Rimi a cikin ɗakinta. Da safe na farka na ga wayoyi babu iya. Na soma na buga na farko, abin da ya fara cewa da ni, "Siyasa ta zama haka?" Na ce, "Me ta zama? Yanzu mutane kun shirya an je an kashe matar Abubakar Rimi?" An kashe ta? Ce an kashe. Wannan ya wannan buga wannan, wannan ya bugo mu cewa ake kar ka yadda ka je gidan Muhammadu Abubakar, domin ana zargin kai ne Rabi'u Kwankwaso ka kashe ta. Na zo 13 ga wata, zan koma 14 ga wata. Duk mutane karkaje karkaje. Na ce to ni ya za a yi Muhammadu Abubakar ne ya rasa matarsa, sannan a ce wai kada in je, ana zargin ni ne na kashe? Na ce sai na je, tunda na san lokacin da ina kewaye da sojoji, na san ba abin da wani zai iya a saurara. Saboda haka na je gidan, tun daga inda muka ajiye mota ake zagi na. Na ci amana, na kashe matar Rimi, ni ne na je na shiga gida, ni ne na je na yanka. Na je na zauna, aka shiga muka je sitting room na gidan Abubakar Rimi. Muka zauna, na samu su Musa Gwadaban da sauran shugabanni. Muka zauna, ga ta a ƙasa a kwance, an rufe ta da bargo. Ina zaune aka ce duk mu sauka mu tafi ɗaya, akwai falonsa a waje kamar masallaci ɗin nan. Muka je muka zauna a nan. Kuma gobe zan koma, ko kuma ran nan dole in tafi. Gobe za a yi irin makala fulawa nan da ake yi yau fare da anan a yi bincika a matsayina na ministan tsaro. A yi jana'iza ba a yi jana'iza, a yi jana'iza har yamma ta yi, har magariba. Wannan Malam Musa ɗin, saboda na gaigaya musu na da uzuri na zo, amma a yi da na yi komai dare zan tafi. Muka je a ƙarshe dai wata dalilai ya sa ba a yi jana'iza da wuri. Mutanen wurin suka ce tashi. Na tashi na tafi, da safe aka yi wannan taro. Maganganu Kano ana ta cewar da ni da mai girma Aminu Babba, Sarkin Dawaki, mu biyu ne muka kashe. Shikenan, wata rana bayan kwana 2 ko 3, na je Villa muka karɓi waɗansu baƙi da Obasanjo. Sai Obasanjo ya riƙo hannuna. Minista, na ce, "Sir." Na turo maka IG. Ya zo gunka? Na ce bai zo ba. Yace to ka je ka tunabe shi. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya rubuto takarda da hannu, shafi shafi, amma duk abin da yake cewa a taƙaice shine kai ne ka kashe matarsa. Na ce to, na tafi na buga IG waya, na ce zo ofis. Ya zo muka zauna da shi. Ya ɗauko min takarda, dama ya kwafe ya bani. Amma kafin mu rabu da Obasanjo sai ya ce, "Kana da lauya mai ƙwari?" Na ce ba na ji. Sai ya ce to zan baka Afe Babalola, wani babban lauya ne yanzu, shine mai jami'a can a jihar. Na ce ku daina ɗauka ko? Za a sa wannan a cikin rediyo kowa ya. Saboda haka ya ce tafi, zai turo mun Afe Babalola. Afe Babalola ya zo muka yi magana. Ya sa Lokacin saka ne gaban ɗinsa shi ne Awomolo, wanda har yanzu shi ne lauyan mu. A saurara. Ina jin mutane da yawa san wannan ba ko?
Gaskiya ne.
Saboda haka muka zauna da su, muka ba da amsa. Aka rubuto Muhammadu Abubakar Rimi. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya rubuto amsa. A nan na muka amsa muka kai masa. Sai ya sake rubutowa cewar shi fa ina nan akan bakansa. Da ni da Aminu Babba. Ni a lokacin saboda gata ba tsare ni ba. Amma Sarkin Dawaki, watakila ba ku sani ba, ya yi watanni, na zaton watanni ya yi a kulle. A kan da ni da shi muka kashe. A ƙarshe ana nan a tafi can a binciki can, a tafi can a binciki can, Allah ya kawo a gida aka samu wanda ya kashe. Aka kai shi kotu, aka yi ban san an yi hukunci, Allah ya fitar da mu. A cikin wannan, ana cikin wannan abubuwan, ba na manta wata rana ma mutanen Takai, lokacin ana dawo dawo. Muka sa rana za mu je Takai, kowane mako muna zuwa local government biyu, Asabar da Lahadi. A wannan Asabar da Lahadi da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi zai rasu. Za mu je Takai. Mutanen Takai suka zo suka ce wannan rana suna da kasuwa. Saboda haka su ba sa so. Na ce da su ba yadda zan yi. Ban hana ko ina ba, ban canja timetable ba. In canja Takai. Aka yi, aka yi. Daga wuta ta yawa da sai na ce na yarda. Sai muka canja muka tafi dajin Gabasawa. Bayan mun dawo daga Gabasawa, mun dawo gida muna cin abinci. Sai wani bugo waya. Da so in faɗi suna, amma suna ɗaya daga cikin wanda suka koma gwamnati yanzu. Shi ba zan faɗi suna ba tunda kar ya je ya ce. Muna zaune, muna zaune, sai aka sake bugo waya. Suka ce yanzu wannan siyasar ta zama haka? Yanzu a ce Kwankwaso shi zai kashe Rimi? Ba dan Allah ya sa mutanen Takai sun ƙi yadda da saboda suna da kasuwa ba a wannan hanyar ta Takai. Allah ya masa rasuwa. Amma duk da haka gani suke yi a lokacin farko farko abin cewa mu ni ne na sa. To duk waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda suke tarihi. Amma me? Amma har muka rabu da Alhaji Muhammadu Abubakar, ban taɓa zaginsa ba, ban taɓa rigima da shi ba, amma abin da na sani shine Allah ya ba shi daraja, amma kuma ya samu dama ta irungume mu gabaki ɗaya a matsayin mu na 'ya'yansa. Allah bai sa suna da wannan tunani. Wannan rauni ne mu a gurinmu, amma har yanzu su da shi da dangin waɗanda suke wannan abu, in kai ba ɗan santsi ba ne ba, kai ba mutum ba ne. An manta yanzu 'yan santsi wanda suka yi santsi yanzu 'yan kaɗan ne suka rage. Tunda dukkanin su yawancin su duk iyayenmu ne da manyanmu, yayyenmu na siyasa. In mutum ya zo ya ce an ci amana, to ta amana wannan cin amanar da muke, ko ba ita suke magana ba? Nan gaba zan yi maganar sanata. Sanata ba ko ba ɗan taɓa muku da shi.
Taɓa mana.
Don na son gaya muku, ni da sanata tun yana kansila. Kansila a Rano. Ba mu taɓa musu. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai daraja. Komai tare muke. Inda yake da nake da rauni yana taimaka mu. Inda kuma na gani ma zan shigo in taimaka, haka mun tafiya kafaɗa da kafaɗa, amma a matsayin shekarunsa da mukaman da ya riƙe shi ne babba. Dan wani abu ne ƙanƙane ya faru, wanda kullum har ya rasu ina cikin rashin jin daɗi. Wata rana sanata Da daddare muka rabu da shi, dama safe dare duk muna tare. Muka yi sallama da shi, gobe zai zo za mu je wani guri a Abuja. Da aka zo lokacin ya zo, ina zaune a falo da mutane da yawa, sai na ce bari in gama da mutanen nan, sannan shi da za mu fita da shi a mota in je in ɗauke shi mu. Sai aka samu wani matsala. The first time da zan iya tunawa, ya je da iyalinsa wannan gida nawa a Abuja. Kuma ba haka muka rabu da shi ba. Ashe ya canza ra'ayi. Saboda haka aka rubuto mun sunansa. Shi ne ma na fari. Amma saboda za mu fita da shi, sai na ce bari in gama ganin mutane. In na gama ganin mutane, to shi kenan sai in je sai mu fita duk da zancen da za mu yi. Ashe ya zo da iyalinsa. Iyalinsa aka kai ta sama wajen mai ɗaki na. Sai aka je aka tara suna sallah. Sai suke ganin kamar wani shiri aka yi. Ita ba a ganta ba a can, ni kuma a nan kowa na gan shi har ƙarshe, ni kuma ganiya. Na fito da tambayi su Litinin nan. Sanata ya shigo, suka ce ya fita, ya fita, ya ce ya fita. Ne sanata ya ce buga masa, ya buga masa, ya ce sun yi nisa ba za su dawo ba. Na buga, na buga, ya ƙi ɗauka. Na rasa yadda zai. Tun wannan mutane da yawa sun shigo, har su sarkin dawaki ɗin nan a ba shi haƙuri. Ya kasa haƙuri. Ba da niyya ne masa ba. Abubuwa suka zo suka cakuɗe har ya samu rashin lafiya. Ba yadda ban yi ba, musamman da shi dai wannan Malam Musa Gwadabe. Ya je gidansa yawa Allah yawa Annabi, Sanata Hamisu Musa ya yarda in kai shi asibiti. Ya ƙi haƙura, na nuna ba niyya ta ne ci mutuncinka ko in yi maka wani abu na ƙasƙanci. To amma dai har ƙarshe dai Allah bai sa mun samu daidaito da shi. Wannan ni ma babu wata amana da ya bani har zuwa ran da izo gidana a wannan ran nan farin ciki yake yi, ni ma farin ciki nake da shi. Amma sha'ani na iyali abubuwa da sai haƙuri. Saboda haka wanda suke yawo na ci amanar Musa, Sanata Hamisu Musa, ya kamata su yi tunani. Amma na sani a siyasa duk abin da za a yi, musamman inda muka kakare wasu a Kano, su ɗora mun laifi, ko da babu laifin za su yi ta ƙoƙarin su ɗora mun laifi.